Shahararren mawaƙi kuma sarkin waƙar Sarkin Kano, wato Nazir Ahmad, ya yi wata magana mai kama da harshen damo akan masu ba da sadaka a watan azumi kuma su zo su sa hotunan a shafukansu na sada zumunta, inda ya ce hakan ba daidai ba ne.
Ya wuce sukari, ki zamo matata lallai.
Kuma da alama wannan saƙo da Nazirin ya tura ya je inda ya kamata ya je.
Ina cikin garari, ke kika zo kika wanke raina.
Ga dai irin saƙon da Nazirin ya tura. Daga ƙarshe kuma za mu gaya muku inda saƙon ya je da kuma irin amsar da ta biyo baya.
Ta saba rayuwata ta zamo ba.
Tauraron mawaƙin Hausa kuma sarkin waƙar Sarkin Kano, Nazir Ahmad, ya yi kira ga masu bayar da sadaka da suke ɗaukar hotunan waɗanda suka baiwa sadakar su saka a shafukan sada zumunta da cewa su daina.
Na baka kaina zan so ka riƙe alkawari.
Nazir dai bai bayyana ko da wa yake ba, amma ya wallafa wasu hotunan bidiyo a shafinsa na Instagram inda ya ce ba cewa ya yi kada a yi sadaka ba, abin da yake faɗa shi ne idan an yi a daina ɗaukar hoto ana sakawa a shafukan sada zumunta.
Ba wani sihiri ba sihiri idan ya so ba mai hana.
Nazir ɗin ya ci gaba da cewa idan ma mutum ya ɗauki hoton to ya ajiye a wayar shi, ya daina sakawa a shafukan sada zumuntar, sai ya riƙa kallo yana jin daɗi. Nazir ya ci gaba da cewa riya za ta iya shigowa ciki, idan kuma riya bata shigo ciki ba to zalunci zai iya shigowa ciki. Tunda za ka ɗauki hoton mutum ka je kana tallar gidauniyarka, wannan kuma neman kuɗinka kawai kake yi. Ya ce saka hoton mutum cin fuska ne. Ya ce misali a ce sai ka ga hoton mahaifiyarka ta zo an ba ta sadaka a shafin yanar gizo, ya za ka ji?
Ki zo ki zauna ki ji kyakkyawan furci.
Ya ci gaba da cewa akwai mutanen da suke son zuwa su karɓa, amma saboda gudun tonon asirin da za a musu sun ƙwammace su kwana da yunwa.
Ya taurari suka ce kin fi son haske.
Ya ƙara da cewa idan kana taƙamar kana raba buhu 10 ko sama da haka, to akwai mai raba buhu 1000 amma baya irin wannan abu.
Farki nake yi, ku gaya mun dan kwana zauce a gari.
Daga ƙarshe sai Naziru ya rufe wannan ƙorafi nashi da cewa kuma ba kaza ko zuma ko kilishi kake rabawa ba kake wannan abu.
Da sannu a hankali so.
To duk tsawon wannan ƙorafi na Naziru Sarkin Waƙa bai kama suna ba, amma Hausawa ma sun ce kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
Akwai wuya amma na yarda na bi. Duk tsanani.
To bayan da Nazirun ya gama wannan dogon ƙorafin nashi ne, can sai muka ga jaruma Hadiza Gabon ta yi magana akan shafinta na Instagram, kuma a ƙarƙashin hoton da ta sa wanda take ba da sadakar kayan abinci na shigowar wannan wata na azumi.
Sona.
To masu saurare, ga dai abin da Hadiza Gabon ɗin ta faɗa a kan shafinta na Instagram. Jaruma Hadiza Gabon ɗin cewa ta yi, mu yi alkhairi yadda muka so, ko a bayyane ko a ɓoye. Allah shi ne mafi sanin wanda ya yi domin sa. Kada dai ya zama ba mu yi a bayyanan ba kuma ba mu yi a ɓoyen ba. To amma sai dai kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya duba zuwa surar mutum da kuma dukiyarsa, amma Allah yana duba zuwa zuciyoyi ne da kuma ayyuka.
Haɗuwa ta jini daɗi ya wuce sukari, ki zamo mata.
Haka zalika, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin cewa dukkan aiki baya yiwuwa sai da niyya, kuma hadisin yana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala zai yi hukunci akan abin da ya shafi niyya daga zuciya da kuma ayyuka daga gabbai.
Da ke ba zuciyata da ke ta saba rayuwa.
Daga ƙarshe muna tunatar da mutane cewa duk wanda yake yin abubuwa ba don Allah ba, ko Kuma har aka ɗauki ransa akan haka, to za a ja shi akan fuskarsa ne har izuwa cikin wuta.
Na baka kai na zan so.
Ya Allah, muna roƙonka da ka tsare mana imaninmu. Amin.
Da amana kar kai alfahari.
Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Sarki ne ba wani sihiri ba sihiri.